Tana isa gefen gado ta yi cilli da bindiga, ta raɓa gefensa da yake ta shararan bacci kamar mushe, ta kwanta sosai ta rungumo sa, ta sarƙafa kanta cikin faɗaɗɗen ƙirjinsa tana jin wani irin mugun kuka yana tunkuɗo mata. So take ta haɗiye amma ta kasa. Yau ce ranar farko da ta taɓa raɓan jikin namiji haka nan ta ji tana son ta yi kuka. Hakanan ta ji wani abu mai girma a game da Adil ya ratsa ta cikin wannan yanayin mai ƙunshe da baƙin ciki da tausayin Adil da ya dasu mata a daren nan, ta ji ya cure mata a ƙirji. A haka bacci ɓarawo ya silale da ita. 5:15 na safiya. Yusra ta riga Adil farkawa daga bacci saboda duk iskancin Yusra, sangarta bai hana ta sallah akan lokaci ba. Farkawa ta yi ta janye jikinta a hankali a ƙirjinsa. Sosai Adil ya ji ɗan nauyin da ke kusa da ƙirjinsa ya ragu. Wannan ya kai ma hormones ɗinsa signal, ya fara mammotsa idanuwansa yana son buɗe su. Yusra ta tafka tagumi, ta ɗan kishingiɗa a gefensa tana ƙare masa kallo. Ashe dai Adil mugun kyakkyawa ne? Me yasa na kasa ganin haka tuntuni? Ga ƙuruciya, ga naira, ga daloli, ga motoci, ga gidaje, ga jiragen sama, ga jarunta irin na manyan sojojin ruwa, ga uwa uba haƙuri da jure iskanci da haukan ƴa mace. Kallon kowane gaɓa na jikinsa take masa, musamman kan breast ɗinsa da suka ɗan tunkuɗo kamar irin na matasan ƙwailayen nan da za su fara breast. Kafe sa ta yi da ido sosai tana ɗan murmusawa da ita kanta bata san dalilin murmushin nata ba. Waras Adil ya sauke idanuwansa akan fuskar Yusra da ke ƙunshe da murmushi. Illahirin hankalinta na kan ƙirjinsa. Jijif ya motsa ya saka hannu cikin bargo ya ɗan rufa masa saman jikinsa zuwa ƙugu. Da sauri ya kai hannunsa kan kayan marmarin shi. Daga shi sai ɗan kamfai. Ya ji sai yanda dai Zubi ta tafi ta bar sa. "Me kike min a ɗaki?" Ya tambaye ta a firgice. Yusra kam ko a jikinta, sai ma ƙara yalwataccen murmushinta da ta yi zuwa ƙaramin dariya mara sauti. "Good morning." Ko kallonta bai yi ba. Ya sake ɗan hankaɗa bargon yana ƙare ma kansa kallo. "Ya na ganni tsirara? Baki bani amsa ba. Ina kayana?" Na ce, "Well, laifi ne dan na ganka tsirara bayan kana tare da matarka?" Ta bashi amsa tana karkaɗa masa idanu cikin garari da kisisina. "Wait, wait, kar ki ce kin mun fyaɗe." Murmushi ta yi mai tsananin ƙayatarwa. "Tabbas mun yi komi da komi." "Ah, dama haka kake? Wallahi ka iya tattalin mace a gado. Wash, Allah na gode maka da na samu ingarman namiji kamar ka." Ta ƙara magana tana kai hannunta gefen hannunsa tana shafa masa daga kafaɗarsa zuwa ƙasa. Ƙifƙif da idanu yana kallonta tana wani irin karairaya tana lashe leɓenta na ƙasa tana jan numfashi ciki-ciki. "Ke, ke, ki ce min wasa kike min. Wannan ai ba'a ne." "Akan me zan ce maka wasa ne? Da gaske ka iya." Ta fashe da dariya lokaci ɗaya kuma ta gintsa fuskarta. Ta dirƙa daga kan gado. Ta wuce tana jujjuya masa 'yan madaidaitan mazaunanta da suka baje da ɗan slim jikinta. Ta buɗe ƙofa ta fice a ɗakin ta bar shi a nan yana bin bayanta da kallo yana jin kamar ya cafko ƙugunta mai ɗauke da 'yar farar short ya yi wasa da su, sai dai ina ƙwalelensa. Ouch ya kai ma katifa da yake kai naushi yana ayyana abubuwa a ransa. Yusra tana zuwa ɗakinta wanka ta yi, ta yi brush, ta ɗaura alola, ta shimfiɗa praying mat, ta gabatar da sallar farilla, ta ɗan tsaya ta yi addu'o'inta da ta saba, sai dai haka nan ta tsinkayi leɓenta na masa addu'an zama lafiya da ita da mijinta tare da fatan sanya ma zuciyarta ruwan sanyi, ta daina masa rashin kunya, ta kuma yi masa biyayya gwargwadon iyawanta. Cikin hawaye ta ninke dadduman ta wuce kicin ta soma haɗa musu breakfast. Doya mai yawa ta fere ta sa a wuta tana steaming ɗin shi in a low flame, ta ƙara pinch of salt da sugar for taste. Ta ɗauko kayan miya, tumatur, red pepper, ta gyara su ta zuba a blender ta niƙa su, ta buɗe fridge ta ɗauko kankana wanda bai nuna sosai ba, ta kwashe ciki, ta fidda seed ɗin ta zubar, ta niƙa kankanan ta cakuɗa da kayan miyan da ta zuba a cikin tukunya, ta zuba tafasasshen ruwan naman rago da left over ɗin soyayyar kazan da take da shi. Kafin ta gama haɗa wannan stew ɗin, doyanta ya yi laushi, ta tsame ta soya shi da isasshen ƙwai, ta zuba a mazubi mai kyau, ta rufe da foil paper, ta dawo ta sa wani tukunya ta ɗaura dahuwan white rice da yarfin peas a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama komai ta gyara ta haɗa masa lafiyayyen shayi irin na Larabawa. Har da su cloves da na'ana'a ta sa a ƙaton flask ɗin gidan. Wasu kuma duk ta ɗiba ta zuzzuba a jakan abinci. Ƙarfe 7:15 komi nata ya daidaita, ta ɗauko kayan abinci ta wuce da shi zuwa wajen compound ɗin, ta miƙa ma direba ɗinsa ta ce ya saka masa a mota. Sauran tea da fried yam ɗin ta ɗauko zuwa dining ta ajiye condensed milk ɗinta da evaporated milk, Sai Milo da ragowar cake ɗinta na fridge ta jera a wajen. Ta kunna wa dining ɗin turare mai sanyin ƙamshi, ta fito wajen tana mopping katafaren wargajejen falon. A natse ta gama shi, ta bi labulayen tana turara su da ƙamshi zuwa kujeru, ta dawo da ƙaramin towel ɗin hannunta tana karkaɗa kayan kallo zuwa manyan ma'ajiyan TV. All of a sudden ta zaro wani su folder wanda ta ga kamar da safe ya fita da su. Ɗebo su ta yi da nufin ta kai masa ɗaki, sai dai wash, suka zube a ƙasa. Subhanallah, abin da ta furta kenan ta duka tana tattarawa. Ya salam, hoton natsatsiyar mace ta gani naɗe cikin abaya mai ruwan jinin kare, fuskar ta falfara'a sai ƙyalƙyali take cikin gwalagwalai. Yusra ji ta yi kamar an sassara mata gwiwa, da ƙyar ta ja jiki zuwa gaban kujera ta zauna yaraf, hannunta na karkarwa riƙe da hoton matar Adil. Kafe ta da idanu ta, bakinta na rawa wanda kuka yake son cin ƙarfinta. Ki yi haƙuri, ki yafe min, ba da nufin sanadiyan barin ki duniya ba ne har in maye gurbin ki a gida. Ke natsatsiyar mace ce da duk wani namiji zai yi fatan samun ki a matsayin matarsa. Daga sanda na ji addu'o'inki akan mijinki, na cikin sauya min rayuwa, na cikin burge ni sosai, son ki yana ratsa bargon jikina. Na ji ina ma kina raye in je in same ki mu zama ƙawaye ko kya bani shawarar zaman duniya. Amma kuma a yanzu da na ganki sai na ji na tafka kuskuren da ba zan taɓa gyara shi ba. Dole in amsa hukunci a wajen mijinki. Ban ga azabar komi ba, kuma tabbas na cancanci hukuncin da ya fi haka. Amma please ki yafe min, kuma ina son ki sani mijinki na son ki, kuma na san ba zai taɓa ƙaunata ba har abada. Amma na miki alƙawarin zan ci gaba da kula miki da shi har iyakan numfashina na ƙarshe. Wannan fansan ranki ne da soyayyar ku. Kasa ci gaba da magana ta yi saboda yadda kukanta ya ci ƙarfinta, wani irin kuka mai shashsheka da kururuwa take kamar wacce ta rasa komi nata na rayuwa. Adil da ke tsaye kamar drawing ya ji duk abin da Yusra ke cewa, yana ganin za ta ɗago ya yi gaggawar ja da baya har ya isa ƙofar ya buɗe a hankali ya fice zuwa ofis. Yusra zama da Major Adil ta fahimci mutum ne mai son gida, sannan yana son cin abinci musamman na gargajiya, kuma ta karanci duk inda 6 ta yi yana hanyar gida. Don haka tun 4:30 ta tashi ta sake gyara gida, ta sauya ma gadajen gidan sabbin zanin gado, ta wuce kicin ɗinta na second floor, ta samu dogon stool ta zauna, ta shiga YouTube ta yi searching vegetable couscous saboda ta san dai ba za ta iya masa dambu ba. Tana kallo tana girki har ta haɗa mishi kyakkyawan couscous da ya ji hanta da veggies. Ta yi masa kunun aya mai daɗi ta mayar a fridge, ta haɗa masa shayi mai kyau, ta jera su a dining, ta saka turare mai fidda ruwa. Tana jin ƙarar shigowar motocinsa ta haye saman ɗakinta da sauri, sam ba ta son su haɗu da shi. Kunyarsa yanzu take ji, wani sanyin ni'imantaccen daɗi ya ziyarci ƙofofin hancinsa. Tunda ya shiga gidan cike da tsakuwa ya je ya wanka ya wuce dining. Duk da Yusra ba gwana bace a girki, amma a iya ɗan training ɗin muguntar da Zubi ta bata ta ɗan koya. Sannan wani abin jin daɗi, abincin ya yi daɗi tamkar ƙwararriya. Ya ji daɗin abincin da ta kai masa ofis, sannan ya ji daɗin ganin na dining na jiransa. Sai da ya ci sosai, shi kansa ya manta when last ya nutsu ya ci abinci haka, in bai yi ƙarya ba tun kafin rasuwar matarsa. A ɗaki kuwa Yusra bayan ta yi wankanta ta sauya zuwa kayan bacci, ƙarfe 8 ta feshe jikinta da turare, ta haye kan gado tana ci gaba da kallon yadda ake tuwon semo a YouTube. Adil knock ɗaya bai jira izininta ba ya tura kai cikin ɗakin. Hi, murmushi ta yi masa ta kifa fuskarta a waya a kan gado saboda kar ya ga me take gani. Me kike kallo? Ina koyon yadda ake tuwon semo ne. Gobe shi zan mana. Shi ne ake bita? Eh, shi ne yake sa ni nishaɗi. Rausayar da ƙwayoyin idanuwanta ta yi tana ɗan sosa kai cikin jin kunya. Oh, kalan naki salon yaudarar kenan, shi yasa kika kashe min mata? Saboda ki zo ki zambace ni? Kin kashe ta don ki samu ki maye gurbinta? Cikin mamaki ta nuna kanta da yatsa. Wani? A'a, ba ke ba ne. Haba Adil, ya kamata zuwa yanzu ka ɗauki kaddara. Ko matarka ta kwanta lafiya a kabarinta, ka yi haƙuri ka ji. Duk kuskure ne na aikata, ba kuma zai gyaru ba. Baki isa ba, yanda ban yi farin ciki ba haka ke ma. Cikin sarewa ta miƙe tsaye ta ce, haba Adil, ya kake son yi da rayuwata? In na yi masifa ka ce na yi. Now I'm trying to fix it. Fix what? Sheɗaniya makira algunguma. Dafa kai ta yi cikin ɓacin rai kawai a harzuƙe ta ɗago. Adil, ka san menene? Kawai ka kashe ni. Ai dai kana da bindiga ko? Ka ɗauki matakin da ya dace ka kashe ni ko ka fanshi haushina na kashe maka mata. Me amfanin ka bar ni a raye kana ganin ajalin matarka? Ka kashe ni kawai ka huta.
Za ka iya, kuma ba wanda zai tuhumce ka. Doka ta baka dama.